Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yanzu kamar yadda kuke gani, wannan trade ne wanda already na tsaya ne dama in fara confirming kuɗin suna fita. Kamar yadda kuke gani, daga baya zan zo in muku bidiyo yadda ake placing order. Amma dai yanzu wannan ga yanan gurin, idan na zo nan trade ɗina ga sanan gurin. Kun ga wannan na 3,000 ne, har time ya cika, har time ya cika. Idan na taɓa shi misali, kun gani time ya cika, bai tura kuɗin ba. Ina tunanin bai online. Saboda haka idan ka zo turawa, ka riƙa diba wanda yake online. Idan muka zo adding order, zan gwada muku yadda ake gane idan mutum yana online. Kun ga shi kuma wannan na saida mai Bitcoin ne na ₦500, amma 250 ya turo man, saboda chatting ɗin da muka yi da shi ya nuna kamar akwai wani abu. To ni da ma ba wannan ba, ina da so in tabbatar da shin kuɗin suna fita. In suna fita, to shikenan, ba matsala. Kamar yadda kuke gani, bayan na yi trading, adding order, sai na ce na sa mai Chipper Cash account ɗina. A dama da Chipper Cash na yi. To yanzu dai ƙarshe dai ga yana ya saki. Ga chat ɗin da muka yi da shi kamar haka. Na bashi account number, sai ya ce man zai cire 200. Sai na ce mashi aka dai cire 400 ka turo, wai ₦100 ka turo 400. Sai ya ce zai ci gaba. Sai na ce mashi zan ci gaba da trading da shi, kuma zan ɗan turo mashi abokaina wai dan ya ɗan taimaka ya ƙara wani abu. To daga nan dai sai ya ce a'a, market rate 200 ne, amma dai zai turo 250 last. Sai na ce mashi to ba matsala. To sai ya ce man sending, sai ka kasance online. Idan ya ga wannan tambarin kamar da kuke gani a nan, to shi zai gara ne kana online. So yake yana turo kuɗi kawai in zo in mai releasing. Wannan shine releasing da na taɓa nan gurin kuɗin san abin ga. To amma zan fara zuwa in tabbatar da kuɗin sun shigo. Kamar yadda na gaya muku, sai ma na riga na tabbatar kamun na fara ɗaukar wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, idan ma kuka diba a nan sama, ga yanan Chipper Cash ina an turo man 250, kuma a nan cikin Chipper Cash ɗin ga yanan gurin incoming payment, gashi nan gurin ya turo mani. Idan baka da Chipper Cash, ya kamata ka buɗe Chipper Cash gaskiya, ko kuma ka yi download ɗin shi, domin ni dai da shi na jaraba yin P2P, kuma ga yanan kuɗi na sun shigo. Saboda haka yanzu zan je in ƙara yin trading, in ƙara placing order. Wannan zan mashi releasing ɗin wannan ɗin shi. Gashi nan ana ce man shin na tabbata na turo, kamar yadda muka san dama P2P ana wannan, sai in ce yes, release crypto. To yanzu na sakan mashi, shikenan, Bitcoin ya koma wurin shi. Bitcoin ne na saida, ba USDT ba. To kamar yadda kuke gani, dama ko a cikin su Binance, ga ya rubuta man trade complete, ko a cikin su Binance ana saida Bitcoin, ana P2P na shi. To kamar yadda kuke gani, wannan completed, wannan cancel. To saboda haka yanzu zan ƙara adding ɗin wata order. Yadda ne adding ɗin wannan order, kun ga kamar wannan na adding ɗin na 3,000, amma sai ya cancel. To saboda haka shi kuma wannan zan je in ƙara adding na 3,000 in gani idan za su shigo, ko in sa 2,800. Sai yadda ake adding order ɗin, zaka zo nan ka danna wannan sell ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, na danna sell, sai ka zaɓi abin da zaka saida. To ni Bitcoin ne zan saida, ga yanan dama in Bitcoin yake. Sai kuma na biyu, sai ka zo ka danna NGN. Kamar yadda kuke gani, idan ma wata ƙasar kake, ko Kenya ko Ghana, sai ka danna ɗaya daga cikin waɗannan kuɗaɗen nan. Sai kuma nan payment method ɗin nan, sai ka zo kai searching Chipper Cash. Idan kuka lura, kai wannan fa ba fa ƙaramin wuri bane ba. Duk wa'annan fa duk suna da relation da su, duka wa'annan payment method ɗin nan, har da ma Binance a ciki. Akwai Binance, akwai Neteller, akwai ga sunan dai suna da yawa, su Advance Cash, ga sunan gurin. To saboda haka ni da Chipper Cash zan yi amfani. Saboda haka in yi searching ɗin Chipper Cash. Kamar yadda kuke gani, Chipper Cash, ga yanan ne searching ɗin shi. To za a turo man mutane waɗanda suka ɗora oda cewa za su sayi Bitcoin nan ƙasa. Gashi nan gurin yana yin loading. Kamar yadda kuke gani, zai yi loading. A nan gurin zan rubuta, oke, sai na fara rubuta kuɗin da zan saida. Bari in sa 2,800, ko da price ɗin Bitcoin ɗin ya sauka, sai in abin gannan. To kun ga ga nan mutane sun fito man, wannan bai online, wannan awa 4 da suka sauka. To dama wannan shi na saida mu yanzu kuma yana online. Saboda haka zan ƙara saida mashi, sai in zo in danna. Kai ma idan ka zo, in dai kana so yayi sauri, sai ka diba wanda yake online, sai ka danna haka. A gashi nan gurin yana online. To saboda haka ga kuɗin da zan saida mai na 2,800, gashi nan gurin. Sai in zo in danna send trade ɗin nan. Ina danna send trade, in ka danna ma su ɗaya za ka ga ya ɗan jima jim. To ga nan trade created. To yanzu za mu ƙara yin chatting da shi. Zan sa mashi account number ita na Chipper Cash ko kuma tag ɗina na Chipper, kamar yadda kuke gani. Yawwa, zan iya ce mashi I have just, in ce mashi da irin yanzu muka trading da shi.
Zan iya ƙara mashi da tag ɗina na abin gannan. Kun san wannan payment tag ana yin amfani da shi kamar Chipper Cash haka, na ga su Kuda ma duk sun abin gannan suna amfani da shi. Payment tag, kamar misali idan ka zo nan saman profile ɗinka, idan ka zo nan saman profile ɗinka nan gurin, to sunan da ka gani a nan gurin to shine tag ɗinka. To sai ka je ka rubuta shi haka. In ma account number ce, ai ga ta nan, kana iya copy ɗinta ka bashi account number. Kamar yadda kuke gani, sai in rubuta mashi @AbdulHboy, shine tag ɗina, Abdul H Boy. To kamar yadda kuke gani, gashi nan na tura mashi. To wannan shine yadda zaka yi trade, yadda zaka yi. Kila ya ce maka zai hidda 200, ko ya ce in dai ka ji abin da zai hidda ya gamshe ka, saboda su kun ga wannan exchange ce ba kamar Binance ba ko KuCoin wanda ko da yaushe ana trading, kamar a samu masu saidawa sai an dan daɗe. To saboda haka shi yasa suke dan sanya ta da su, kuma nan suke dan samun yan na kashe wasu. To amma kai tunda kyauta ka same shi, ko ba komi da idan ka diba nan gurin za ku ga yayi trading sama da su 20, kuma mutanen da ya trading da su duk sun nuna mashi wannan abin dariyai, ma'ana shi ke nuna very good kenan. Wannan kuma jannan poor, waɗanda suka ce mai poor mutum biyu ne. Misali in ya dan bata masa rai ko bai turo kuɗi kan lokaci ba ko yayi wani abu, sai su yi rating ɗin shi. To kamar yadda kuke gani nan gurin zan jira online. Misali kamar yadda kuke gani yanzu ba dole, tunda already na gwada muku yadda muka yi wancan trade ɗin. Kamar yadda kuke gani, ko da ma ka fita daga exchange ka tura minimizing, misali idan ka koma a cikin ta, kamar yadda kuke gani, kun ga wancan bidiyon wanda na fara na rajista da KYC a wurin ƙarfe, ina jin da safe safe ne haka, wurin 9 ko 9:30. To amma idan kuka lura na haɗa bidiyon ne, yanzu muna ƙarfe 9 na dare, sai yanzu ne na tabbatar da yana fita. Shi yasa ne wannan bidiyon domin in gwada muku yadda yake. Waɗanda kuma suka san shi already dama, falillahi alhamdu, tunda yanzu da abu ya fito kama a ce haka sai ka ga dandanan kowa ya san shi. To kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga dama an ɗauke 3,000. Kun gani an ɗauke ta 3,000 ma da wani abu. Ok, ba shi ba ne, na ɗazu ne an ɗauke ta. Zan zo nan kawai trade ɗin nan. Idan na zo trade nan zan gan shi, gashi nan na uku wanda gani da wannan alamar wancan kale, to an gama shi. Wanda kuma ka gani da wannan ash ɗin, to ana cikin yin shi. Wanda kuma ka gani da ja, to yayi cancel ko irin time har ya cika. Kamar shi wannan ai yana ma online, kamar yadda kuke gani. Cikin idan ya minti 26, minti dai 30 ne, yanzu ya yi minti 4. Idan minti 20 30 bai saki ba, to kawai kasuwa automatically za ta yi cancel ɗin order. To kamar yadda kuke gani, wannan dai shine yadda zaka saida. Yanzu ba zan tsaya jiran shi ba saboda kada bidiyon ya tsawo, ba zan tsaya jiran shi ba sai ya yi min release. Wannan dai shine yadda zaka yi. Kuma in kana so ka ɗauki referral link ɗin, kamar yadda kuke gani, za ka zo nan setting account, sai ka zo nan how to earn free Bitcoin. Kamar yadda kuke gani, ban ma tantance me suke badawa ba na referral, amma na san akwai ɗan commission. Sai ka zo nan, ni na ga create link, sai ka danna create link. Nan already na riga na yi creating, ga ma yana har mutum 12 sun yi joining kamar in gama bidiyon nan. To da ka taɓa wannan abin, kana taɓa shi, to ka yi copy ɗin link ɗinka, kana zuwa kai pasting ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, kana yin pasting ɗin shi, kun ga gashi nan ya fito. To wannan shine link ɗinka da shi zaka yi amfani, shine na abin gannan ɗinka. Bari in koma trade ɗin nan. Ko da message ya maka, zaka ga message ɗin shi ya shigo kamar yadda kuke gani. To har yanzu bai gani ba. Nan in ya gani, za ku ga good view, kamar yadda muka san chatting yake normal irin WhatsApp haka, za ku ga good view. Kamar yadda bari ku ga sauran chat ɗin da muka yi da shi a wannan na farko. A ina fatan dai kun gane yadda ake amfani da ita. Shine kawai nake so in gwada muku, saboda shi P2P kowace action zaka samu akwai yadda yake. Kun gani ga na farko da na tura mashi, gashi nan ga chat ɗin da muka yi da shi nan, kuna gani ai good BB ne na yake tafiya. To kamar yadda kuke gani, wannan dai shine yadda shine kai ku yi amfani da Chipper Cash kawai. Zaka iya ma amfani da Binance, amma ɗazu na zo yin na Binance ɗin sai ya riƙa gwada man try again later. Na yi ƙoƙari in sake, yana ta gwada man try again later. To kawai sai ne cancel ɗin shi. To wannan ba zan tsaya ɓata lokaci ba tunda bai abin gannan ba, bai abin ga da wuri ba. Amma idan kuka lura, ai wancan chat ɗin da muka yi da ina mai magana ne, ai yana gwada lokaci. Kun ga da ƙarfe 20 da minti 49 sai ya man magana zuwa, kun ga minti 1 ma ne tsakanin chat ɗin da na mashi da kuma reply ɗin shi. To kamar da kuke gani, duka dai zuwa minti da 21 da minti 9 ya mun gama komi, mun gama. To wannan shine yadda yake. In kana so ka yi mai chat zaka zo, amma fa nan Idan ya ce, idan can gurin ya sanya ya tura ma kuɗi, to kai kuma nan daga nan ƙasa, ai kun ga yadda na yi sake na ɗazu, za ku ga ya gwada ma release crypto. To idan ka saki nan gurin kuma baka ga kuɗi ba, shikenan fa kuɗin ka sun tafi. To ko da ka ga release crypto, ka tabbata ka je ka yi checking, ka ga akwai kuɗin ka suna nan, sai ka abin gannan ɗin shi, sai ka abin gannan ɗin shi. Idan baka da Chipper Cash, ya kamata ka buɗe shi, ka buɗe shi. Zan aje muku da link na Chipper Cash, ka yi verify, inda na san mutane da yawa suna da shi, saboda kwanakin baya an tara farin ɗin shi, an buɗe mutane da dama. In ma kuma zai maka wahala ka yi buɗe ɗin da sauransu, kana iya amsar tag ɗina da kuma da account number ɗina, ko nawa ya turo maka, kai mun magana, zan tsaya maka. In Allah da yana shigowa zan tura maka da kuɗinka. Wannan dai shine a taƙaice. Na gode, na gode. Idan a YouTube ɗina kake kallon wannan bidiyon, dan Allah ka taimaka ka yi min subscribe domin samun sabbin update, domin shine ni ma abin da za ka yi min in ji daɗi in dai ka ji daɗin wannan bidiyo. Na gode, na gode sosai. Sai mun sake haɗewa a cikin wani sabon bidiyon.